Na rasa ta inda ma wai ita. Wallahi ita ce, wallahi ita ce, wallahi, wallahi ke ce. Ga ki fara kamar balbela, oh यार देखा क्या हुआ मेरा da दिल की mera na. Gaskiya ya kalmar nan, I love you, I love you, I love you, love you, I love you.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Ai da ban gane ba ai. Ashe na kina da lissafi? Kina da tunani, kina da ilimi? Ai ni a tunani na ne tunani balla gajiyar mace na samu. Ahe macen ta mai tunani ce.
Kwarai da gaske.
Ashe duk kuɗin da mai gari ike kawowa a kan jiran buntalo ta dawo ne? Ne ba sani ba.
A to da mana kai baka sani ba?
Wallahi ba sani ba. To abin da nake so ki gane, kin ga tunda kuɗin da ake kaya zama wajibi mu raba daidai da daidai da ni da ke, saboda yan nan 50-50 ne, dan na fi ki wahala ma.
Ku raba me?
Abin da nake nufi mu raba daidai.
A'a, baka ji da kyau ba. Wallahi baka ji da kyau ba. Ai sai dai ka koma can gurin mai garin ya baka naka albashi.
Wa alƙur'an biki isa ba. Billahi allazi la ilaha illa biki isa ba. Wallahi biki isa ba, na rantsi da Allah. Ba na so ba. Wannan mu muka haife ta kuma na fi ki wahala. A
Kwarai, kai na guda ma ka haife.
Durin wa. Ai billahi allazi la ilaha illa ya raba kuɗin nan. Dole sai an raba su. Ni ma to zaki to.
Kai. To bari ka jin gaya maka. Kar ka karanta min hauka, wallahi tallahi ka ganin nan. Yau da ma a haka na tashi.
Wallahi na bi ki dan ni dan au ne na gaske in gaya miki wallahi.
Ka je ya maka ban shoman da kanshi shi mai garin.
Wai ni kike nuna?
Ya ga dama ya baka. Na nuna ka.
Ni?
Na nuna ka mato.
Da ni da ke mun gani dawowa ake so ta dai to ran hana ta dawo wallahi.
Dai zamanta.
Wallahi sai hana ta dawo.
Ai ba fasa karɓa zan badan ta zauna.
Alƙur'an ku na hana. Billahi la yin samu shinkafa ira ya mutu.
Shinkafa bera.
Eh mana.
Ka sa min shinkafa bera.
Nawa muka kai? Nawa muka kai?
Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da
Na rantse da Allah ya raba kuɗin nan dole in gaya miki. Eh, a banza a wofi ba.
Da.
Na ga miki na taban nan da Allah. Na aje wuyi wallahi jiya na aje kin harabi. Wallahi yau ko in kika harabin wuyin nan wallahi tallahi sai na tabbatar miki.
Aha. Mu koma gidan haya. Ka san shi ne baban matsala ko asibiti.
Zan nuna miki.
Ka san duk wanda ka gani a asibiti ai matsala ce ta kai shi ko? Kamar da gaske. Aikin banza wai an jiga ba a zame ba.
Allah ba zai taɓa yiwa wallahi. Allah ba zai yi ba. Allah.
Menene ya faru, Salisu?
Allah.
Ikon Allah, dakata Salisu. Me kake kunnawa ne?
Eh?
Me kake kunnawa?
Na sigari.
Itacen kuma ake kunna, Salisu?
Eh?
Ka tsaya tukuna. Salisu, ai itace ne. Ka gani? Duba gani fa, itace ne.
Na sigari tawa.
To, ko kaya da ita, Salisu. Amma a ce za a kunna itace, Salisu.
Wallahi wallahi ba zai yi ba.
To me yake faruwa?
Da Allah.
Eh.
Yanzu budurwa ta a ce za a aurar da ita, ni za a ci wa amana.
To kaga Salisu, kwantar da hankalinka don Allah. Ai wannan abu ne mu fa mu ne garin nan. Kai karfa ka manta ni ne dukacin garin nan. Haka ne? To idan ka kwantar da hankalinka, ko da an aurar da ita din, yar gidan Malam Isa. Ya yi alkawarin zai baka ita a yau. Idan ya baka ita a yau ɗin nan, ni na ɗauki nauyin komai.
Wace?
Yar gidan Malam Isa.
Ko fara?
Eh? Wacce duk kake so ka je ka zaɓa ka gwangwaje daga ciki.
Akwai wata nunanniya waƙa da.
Ko ma wacce ce in dai ta yi maka.
Salisu, in dai taimaka daga kan naira 1 tak, abin da ya kama duk abin da za ka kashe, ai ba sai ka kashe komai ba, ni zan kashe maka. Kar ka samu damuwa, ka ƙyale su. Kuma ita mace duk inda take, ka gane ko? Allah nan abin. Salisu, Salisu nawa, ai ba komai.
Ba matsala.
Eh, kar ka.
Idan ya zo sai ka shirya.
Kar ka ji komai.
Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huta hanji, sai rayuwa ta zamto
Ka gane?
Ba matsala. Na gode.
Yawwa, to shi ke madalla.
Yake ji ba su bayar masu kai sun zo don su karɓa.
A kusa sai duniya da ayatullahi take. A kusa sai duniya da ayatullahi take. Na shiga. Waka. Ah. Me kuke kallo na kuma? Eh? Me kuke waka? Wai.
Dan lederi dan ta biya mu ba ta da bashi. Ah, kai, sannun ku jahilai. Jahilan banza, jahilan wofi. Kun zauna kuna sa mata
Mu za ka kalla ka ce ma jahilai?
Mu ba jahilai ba.
Mun ma kama da jahilai?
Eh mana, yan dumama kujera, yan zaman kai wando. Kuna ta sa matan idanu, matan mutane idanu. Kai ma zo ka ji. Ba an kiya zo ba, za zo ba din. Kai ma zo ka ji. Eh, eh, a, a, eh, eh, a, a. Ya kun dora na sikeli, kun dora na sikeli.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
A aka muka abin da ya sake dawo da ni magana ce akan makaranta da na zo na same ka, kuma ka bani goyon baya kan cewar mu tsaya mai wa a ilimi hidima, saboda shi ilimin nan abu ne mai muhimmanci. Kamar yadda muka ji malaman addini suna faɗa, akwai wani lokaci da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya umarci sahabbai da su je maƙotan garinsu su koyo yaren da ake, saboda kada wata rana a farwa wannan alƙarya ta musulmai ya zama na ba wanda yake jin yaren waɗannan mutane. Hakan ya sa muka ga cewa dukkan wani ilimi da za mu bayar to yana da matuƙar muhimmanci ga al'umma da kuma cikin al'umma.
A sosai ma, ilimi ai shine mahaɗin rayuwa.
Alhamdulillah, musamman aka da muka lahu a wannan rayuwar tamu ta yanzu da zaka ga mace-macen aure yayi yawa. Zaka ga an aurar da mace bata sanya za ta yi ta zauna a gidan ba.
Ai duk jahilcin ne yake.
Zaka ga miji ya auri mace bai sanya hakkin ta yake a gurinsa ba. Zaka ga mace ta auri namiji ta tafi da bukatun da ba a zuwa gidan miji da su. Zaka ga mace ta auri namiji ta je gidansa tana zaune suna rayuwa, kullun yana iya kokarinsa, ita kuma ba ta ganin wannan ƙoƙarin. Amma da za a ce ta yi ilimi, ta san fari, ta san baki, ta san yadda ake sarrafa taro da sisi ya zama kwandala, to ina da yakinin da ragowa za a samu ragayya sosai na mace-macen auren nan. To dama babban abin da nake so in sanar da kai shine ina son a ce mun yi irin kwaɗa-kwaɗan alphabet na ABCD zuwa Z.
To wani Yahudanci ne kuma?
A'a, haɓa, akaramuka Allah.
Kar mu biye Yahudawa su shigo cikin tsarin addini su wargaza mana lissafi.
To yanzu akaramuka Allah, baka ji wata magana da ake ba da mutum yayi abu sai a ce dan aiken Yahuda ne? To su musulmi ba su da dan aike?
Wannan gaskiya ne, wannan abun ayo kai tambaya ne.
Ba mu da, mun ki haɗa kai. Da za mu haɗa kanmu ba wani mutum da ya isa yaƙe mu. Da za mu haɗa kanmu mu muke da cikakken ‘yanci. Da za mu haɗa kanmu musulmi, technology nan namu ne.
Da babu wani abu da ba namu ba, duk abin da kaga ana amfani da shi a doron duniya yanzu Allah ya halicce shi ne dan 'yan adam, musamman musulmi.
Eh, a dan ka ce wani abu.
Technology.
To da za mu dinga amfani da annabuwa ne su yanzu haka sai ka bi wani bayahude ne.
A'a, shi technology suna ne. Ko yanzu a ce yau randa kake iya kirkira, to kana da ilimin technology. Idan ka zo ka zamanantar da abin, shi ne ya shiga ainihin technology da ake da shi. Mu nan yanzu zaka ga mai randa ba kallon shi a wani abu. To wataƙila zai je cikin turawa, sai ka ga da wannan fasahar tashi ta kirkirar randa sun sake upgrading ɗinsa ya zama wani abu daban, ya kirkiri wani abu mai muhimmanci a duniya. Yanzu a nan da muke da masu saƙa da waye da sauransu, ilimi ne na ƙwaƙwalwa wanda technology kenan, wanda daga nan za a iya bisa mu ɗora mutum a bisa har ya kai wani mataki na canji.
Eh, to ai kaga abu dole mu wannan addini dole ba za mu yarda a shigo da wani abu da zai gurɓata addini ba.
To in dai da za a mai da hankali a ce an saka yara a makaranta ta addini da ta zamani, an saka mata a makaranta ta addini da ta zamani. Yanzu in ka lissafa zaka ga yarka tana shekara 4 ka sa ta a makaranta, duk inda ta kai shekara 10 ta gama makarantar, ta gama firamare. Daga firamare in ta yi shekara 6 ta gama sakandare, zaka iya aurar da ita. Idan mijinta wanda ya yarda ne sai ya sa ta a makaranta ta ci gaba.
Matar aure ta tafi wata makarantar?
To ai kaga yanayin zamanin ne ya zo a haka.
A'a, ai shi lamarin addini ba a canza shi da garaje. In muka zauna Yahudawa sai su canza mana tsarin addini mu bi su.
A'a, kuma ai yanzu an zo zamani.
To addini muke magana.
ai yanzu an zo zamani,
Zamani ai sai ya halaka.
Yanzu to a addini, yanzu in aka ce yau wannan ta yi karatun likitanci, yanzu sai kake da mata yau ta zo haihuwa, haihuwa ta samu matsala, ungozoma ce za ta ciro ma ɗan?
A'a, sai a je ga likita ga nan birni.
Asibiti ko? To in aka ce ba 'ya'yanmu mata a wannan asibitin, kenan maza ne za su ci gaba da duba iyalinmu?
Eh, kuma fa.
Kaga nan mun bar ungozoma, can ma mun samu ungozoma.
Ni kika jika?
Na jiƙa ka. Kuma idan ka ƙara zuwa sai na sa an yi kwatsa-kwatsa da kai. Yanzu ka fara kallo.
Yarinya kenan. To abin da nake so da ke, wannan shine na farko kuma na biyu rabon da jika min sigari tun lokacin da na yi dadiro da Hajiya Ladi sako mu gaisa. Ni da kike gani zan nuna miki cewa tantirin ɗan iska ne ni, gogaggen ɗan iska ne wannan i dadiro a nahiyar Najeriya, wannan dadiran da babu kamarsa. In gaya miki ni ne ke.
Kuma dadiran naka bai kai ka ko ina ba.
Saboda ban da ke ba ne. Billahi allazi la ilaha illa sai na nuna miki. In ci gudun. Zan nuna miki ɗan iska.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Ke Hassana, wajen ki na zo. Kaka ce ba ta lafiya, an ce in zo duk yacce za mu tafi tare da ke.
Mu tafi da wa?
Da ke za mu tafi.
Ni za ka tafi da ni saboda ba ta da lafiya? Ina ruwana idan ba ta da lafiya? Sai me?
Kakar za ki faɗa haka?
Kakar!
Haka za ki ce ba za ki je ba?
Haka na ce.
To ni dai an ce mun duk yacce za a yi, in ma ba za ki iya zuwa ba, in ɗauke ki cancaran tas in tafi da ke.
Haka ban dariya. Kai ai ƙaramin ɗan iska ne. Idan ka isa ka ɗauke ni mu tafi. Ha'am.
Wuce mu tafi.
Mu je ina?
In ba za ki tafi
Kaga ka fita ido na in rufe. Ka fita daga ido na in rufe, ni ba sa'ar ka bace, kana raina mu hankali, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka fita daga ido na.
To za ki dake ni ne?
Ka fi ƙarfin dukan ne?
In ba za ki je ba ni zan iya ɗaukar ki can
Bismillah, in ka fasa ɗauka ta ka tafi da ni. In ka fasa ɗauka ta ka tafi da ni.
Kai, wa yake neman ta? Kaka ce ba ta da lafiya.
To in ta je ita za a jiƙa kakar ta ya? Ta warke.
Sirkan zamani.
Kai baka iya iskanci ba ne? To ka ɗauke ta ka kai ta ma. Ka ɗauke ta ka kai ta gida. Rungume ta ka tafi da ita Allah.
Wuce mu tafi.
A ka.
Ka kuma ta ka tafi da ita Allah, kai mata ɗaukar kunkurin bala. Ko tsoro kake ji ne?
Ba tsoro nake ji ba, amma dole ta tafi mun tafi tare da ita.
Ni ban wani abun kai ma ita gida. In yi mata ɗaukar kunkurin bala. Ya kai ne ya ne?
Ba komai, babu komai.
Ban gane babu komai ba. Ka anya ko ka ce kuma ka zo haka kuma kai ka ce ba komai? Kai dai na san na tsatse ne kai. Ba ka zagin malamai ba, dan hau ne kai ba. Kuma duk gidanku ba ka da kanwa yar hau ko kuma yar iska. Allah da kai cikakken dan iska ne, na san kusa da ramin nan za ku koma na ladanai. Ka zauna a nan. Kai ban wani abin kai ma ita gida.
Ni ba da abin da zan baka.
Ina kallon ka wallahi ga kama karuwa nan ta wajen ladanan nan wata ta zagi malam wallahi. Fuskar ka kama kwali kai ma irin haka fuskar ta take ita ma ba wani kyau he ba. Ta haihu wajen ya biyar amma ba ta daina zagin malamai ba. Yi mata ɗaukar kunkurin bala ka tafi da ita.
Bismillah.
Kai.
Kai bari ka jin gaya maka, kar ka bari in fito in same ka anan. Idan ka bari na fito na same ka anan, duk abin da na maka kai ka siya.
Zuwa zaki.
Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, basu bayar masu kai sun zo don su karɓa.
Wata sabon harka na kawo ma.
A ina ta me? Na.
Wannan fa mai ƙarfin giwa ce.
A'a, ko ma mai ƙarfin zaki ne ni ba na so. Ni fa barin gama ni fa yanzu. Harkan nan da kake gani ta shaye-shayen nan ni ba fa ita ce a gabana ba. Yawwa, dan ni yanzu kujeran mahaifina nake so. Shi sa wannan harkan ma na ajiye ta a gefe.
Wai Bajoga, ya aka ka canja min kwana biyu haka?
Dole in canza ma.
Ka daina nema na, yanzu kuma gashi na nemo ka na kawo ma harka, kana nuna min wai kai ba wai ba ta gaban ka, to me kake nufi kenan?
Na, ni fa na gaya ma dalili na, ko ba haka ba? Shine.
To shikenan. Albishirinka.
Goro.
Kai yanzu so kake kawai ka mamaye kujerar mahaifinka?
Sosai ma kuwa.
To ai kai sake. Da ka neme ni, ko? Akwai wani malami. Eh. Ko in ce ma boka. Eh. Bari in gaya ma wani abu. Shi wannan bokan ka san me sunansa?
A'a.
An jima da nisa.
Kai!
Ka dai san ana cewa gobe da nisa ko?
Eh.
To shi an jima da nisa.
Shi an jima ma da nisa sunansa.
Shi kawai kana kai masa. Eh. Korafinka kan ka je gida ya aiwatar.
Yanzu me abin yi?
Kawai abin yi shine ka shirya in kai ka gurinsa.
A'a.
Sha yanzu magani yanzu.
Ni yanzu a shirye nake.
Kuma bari in gaya ma abokina.
Eh.
Idan ka samu wannan kujerar ni me matsayina a garin nan?
Ai kana kusa da ni.
Ni ka san me nake so? Kawai in zama mai faɗa aji.
Shikenan.
Kawai ni shi nake bukata a gurin.
An gama.
Kamun alƙawari?
Nema alƙawari.
Bari in gaya ma wannan bokan idan na kai ka gurinsa.
Eh.
Da kanka sai ka bar labari.
An gama.
In dai ka ɗora kayanka ka kwashe su daga gaban ka tura su wurin boka ka yadda.
Ka ce ni dai yanzu dai gumama zai sauka da kan wannan kujerar.
Gumama in dai muka je kan ka dawo ya riga rana faɗuwa.
Alhamdulillah.
In ka shirya.
Ni yanzu mu za mu iya tafiya.
Mu je kawai.
Ta ina za mu bi? Mu bi ta nan?
A me kike dubawa ne?
Wannan nake dubawa har yanzu.
Har yanzu? Eh. To daman ba na faɗa miki ki sa namiji mai yawa ba.
Ai gani na ga da nake sawa. A'a. Lafiya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Yawwa sannu.
Ke kuma lafiya?
Wallahi wannan yarinya. Yar mijina ta hana ni saka, ta hana ni zama. Ta kaso aurenta tana nema nema ta kashe min nawa. Har wata ta kaɗo ni tana yaguni na tana mun dundu.
Ah! Kin ji ba? Duniya, duniya kenan. Ashe dama haka zai faru?
Ya kuke shewa na zo na gaya muku na kawo muku kuka na kuma ku riƙa shewa dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri mana.
Haƙuri? Haƙurin me zamu yi?
Gaya mata dai. Ke kuma to me kika sai kika ce mata me sai kika tsaya kika zuba mata ido kike kallon ta?
Wani irin rashin mutunci ne a gidan nan baki mana ba? Na yau daban, na gobe daban, ko kin manta?
Ai In maiya ta manta to uwar ɗa bata manta ba.
Faɗa mata.
An ce miki na manta duk abin da kika min a cikin gidan nan ne? Komai na riga na sani ɗaya bayan ɗaya, ba abin da ban sani ba.
Allah ma muna masa laifi ya yafe mana. Dan Allah ku yi haƙuri, na roƙe ku. Ku yi haƙuri.
Sarki har ta ban tausayi wallahi.
Haka ne, mun haƙura, amma haka zaki tattara ki yi haƙuri ki koma ki zauna. Shi daman zaman haƙuri, a zaman aure sai kin yi haƙuri. Ki yi haƙuri, haka mun ma muka sha zaman mu a gidan namu mijin kafin Allah ya masa rasuwa.
Haka zaki ta haƙuri tun da dai ita ma za ta ƙara yin wani auren. Kin ga mijinmu wani irin fama ne ba mu sha da shi a gidan nan ba. Har Allah ya karɓi rayuwansa. Don haka ki yi haƙuri, zaman aure ai ibada ne ko?
To,
Allah ya haɗa kanku, insha Allah za ta daina, za ta gane, ki haƙuri.
Ki gaida gida.
Ki gaida
Allah ya kiyaye. Kai,
Ruwa? Kai ni ma ta ban tausayi kamar nan ke.
Ah, Da dai zuciyata ta bushe.
Allah sarki. A'a, kwara dai da aka haƙura, kwara da aka haƙura.
Ya fi mana. To ni ma da wannan ban san ya zan yi da ita ba yanzu.
Ni ma yanzu ban san ya za a yi ba. Daman sai da na faɗa miki, ki sa namijin daddawan nan da yawa, ki sa namijin daddawan nan da yawa, kin ki sa ba ga matsalar da ya faru ba.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Ka ji kan wanka kenan.
Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba.